Kwankwasiya Awareness
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku.
Mai girma Honorable Alhaji Ibrahim Ali Namadi, a madadin ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network ta ƙasa da ta jihar Kano baki ɗaya, muna maka sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Masha Allah. Masu sauraro a gida da kallon mu za su zo su ji takaitaccen tarihinka da kuma yadda ka tsinci kanka a siyasar jihar Kano da ma ta ƙasa Najeriya baki ɗaya.
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana kamar yadda aka faɗa Ibrahim Ali Namadi, babban jihar Kano, ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar Gobirawa, Kurna State. An haife ni a shekarar ta 1979 a unguwar Kurna. Na yi primary school, Gobirawa Primary School, sannan na koma Arewa Best Academy, na yi Federal Government College Kano, sannan na yi Aminu Kano Legal Studies, na yi diploma, sannan na samu digiri na a Kwatano, Public Administration. Wannan shi ne takaitaccen tarihi na. Kuma mun shiga gwagwarmaya ta siyasa bayan harkar kasuwanci da nake yi, wanda na gada a gurin mahaifina na harkar transportation da harkar business na motoci.
Alhamdulillah.
So mun shiga gwagwarmaya ta siyasa 2010, na yi takarar State Assembly a CPC, na yi takarar House of Reps a APC, kuma still yanzu muna gwagwarmaya a Kwankwasiya cikin yardar Ubangiji. Wannan shi ne halin da muke ciki a yanzu.
Wato a jam'iyyar PDP kenan.
Jam'iyyar PDP.
Masha Allah. Mai girma Honorable Alhaji Ibrahim Ali Namadi Dala, za mu so mu ji dangantakarka da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance, inda kuka haɗu da kuma irin tafiyar da kuka yi tare da shi don ciyar da ƙasa da ma jihar Kano baki ɗaya.
To alhamdulillah, dangantaka ta da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso dangantaka ce mai ƙarfin gaske da kuma ƙauna. Sakamakon ƙaunar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake wa al'ummarsa. Ita ce babban dangantakar mu da shi. Kuma Allah ya sani tun a 99 ina ƙaunar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso fiye da yadda duk wani mai tunani yake tunani. Saboda yanda yake ƙaunar mu da yanda yake al'amuransa da yanda duk abin da yake a rayuwa so yake ga ci gaban al'umma. Wannan ita ce dangantaka ta da shi. Kuma mun samu kanmu a wani ɓangare na daban, amma zuciya tana tare da shi. Har Allah ya kawo lokacin da ya sa muka zo muka haɗu a APC, muka fara gwagwarmaya tare, muka dawo PDP tare, ana yi har zuwa yanzu.
Masha Allah. Kamar yadda kowa ya sani, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jajirtaccen jagora ne, ɗan siyasa ne, kuma mai jagoranci ne a ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network za ta so ta ji domin ta sanar da al'ummar ƙasar nan, shin menene manufa ta Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance a irin mahanga taka?
To alhamdulillahi, manufa irin ta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso manufa ce mai faɗi. Saboda samun mutum a wannan ƙarni mai hange, mai tunani irin nashi a siyasance, gaskiyar magana sai ka tona. Don a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, idan ka samu mutum mai tsinkaye, mai tunani, mai ajanda ta kowane irin ɓangare na jinsi na ɗan adam, to Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana kan gaba.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wato hero ne da ba wuri guda yake iya focusing ba. Duk wani abu da ka sani na wanda yake taɓa ɗan adam, so a ko'ina idan ka duba daga lokacin da ya shugabanci, za ka ga ba wani ɓangare, ba wani sector da bai taɓa ba a rayuwarshi. Saboda haka mutum ne wanda wato ka misalta shi yana da faɗin gaske, sai dai ka ɗauki wani bigire wanda za ka ba da misali a kansa.
Na, misali kamar wurin raya al'umma da ƙasa baki ɗaya, wato ma'ana wurin gina al'umma da gina ƙasa, wato inda a wani take da aka san shi da shi yake cewa a mulki na idan ka zo ka taɓa ka ji, ka taka ka gani, sannan kuma ka hanga ka gani. Irin wayannan ayyuka da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a jihar Kano a shekara ta 2011 zuwa 2012, karo na biyu kenan. Me za ka ce dangane da siyasar jihar Kano a wannan lokaci kawo yanzu?
To, siyasar jihar Kano a wannan lokaci kawo yanzu, wato siyasa ce wanda bambancinta yana da yawa. Zan maka misali a ɓangare guda biyu. Abin alfaharinmu ne da ni da duka wani ɗan Najeriya mai kishin al'umma. Idan ya ga yadda mutane waɗanda ba su taɓa tunani za su samu canjin rayuwarsu, su zama mutane, sun samu canjin rayuwa ta hanyar samun ingantaccen ilimi. Waɗanda wannan ilimin sai ɗan wane da ɗan wane suke iya samunsa. Amma cikin ikon Allah, zuwan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sun sami ilimin nan. Yanzu haka wasu suna jami'o'inmu, suna da fikira irin tasu, sun zama mutane, sun yi establishing abubuwa da yawa waɗanda mutane suke benefiting.
Wanda wasu ma an kai su ƙasashen waje.
Wasu bayan zuwa ƙasashen wajen ma, a can ƙasashen wajen da suka je, saboda kaifin basirarsu. Wato mutane ne waɗanda muhimmai ne a can, darajar tasu ba ƙarama ba ce a can kuma. So idan ka duba ta ɓangaren ilimi kenan. Ɓangaren waɗanda ba su yi ilimi ba, misali zan ba, ina da gardener da yake zuwa yake mun aikin fulawa.
Mai gyaran shuka.
Mai gyaran shuke-shuke. Ɗan daba ne na sosai fiye da yadda kake tunani. A zamanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, su 105 aka ɗauke su aka kai su Bagauda. Suka je aka koya musu harkar gardening. Su huɗu suka zamto cewa sun yi dashen da babu wanda ya yi irin a cikin wannan, suka yi passing wannan exam ɗin. Ina tabbatar ma a wannan lokacin mulkin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai da suka zama consultant. Zuwa ake da Hilux a faka a ɗauke su, mutane ne da suka gagari al'umma. A ɗauke su su je su yi supervising, sannan ana biyan su consultancy. A yanzu haka wannan gardener da Eh, tuntuɓa da irin yadda za a yi shuke-shuke da wanda za a yi, su suke wa gwamnati da kuma private mutane.
Wato kuɗin tuntuɓa kenan.
A yanzu haka wannan gardener ɗin da nake gaya ma mai harkar lambun nan yana da lambu sun kai guda huɗu, yana da mota, yana da gidaje, yana da yara aƙalla mutum 35 da ya yi training ya ware su suka samu gashin kansu suke wannan harkar.
Masha Allah.
Wannan za ka duba ka gane a ko shi ya cika cikakken shugaba. Ba ko ka yi karatu ko bai karatu ba, yana da tanadi a kanka na ya za a yi ka zama mutum. Wannan shine babban abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba priority.
Alhamdulillah. Muna magana akan raya al'umma da kuma siyasa a taƙaice. Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta so ta ji irin hange naka da irin kiraye-kiraye da al'ummar ƙasar Najeriya suke yi cewar shekara ta 2023 ba su da wani ɗan takara, ba su da wani gwani, ba su da wani jagora da ya wuce Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon ministan tsaron Najeriya, a matsayin shugaban ƙasar Najeriya shekara ta 2023 insha Allah. Me za ka ce akan wannan?
To, a gaskiya ne mutane suna ta kiraye-kiraye. Mu mutanen nan dukkan mu nan da mu da muka yi witnessing, muka gani da idon muka taɓa, muka gani zahiri, muka san waye Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu mutumin da ya dace da mulkin Najeriya a irin yadda Najeriya take ciki a yanzu kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A irin record ɗinsa da muƙaman da ya riƙe na gwamnan Kano da ya yi da minista na defense, ƙasan nan a yau Ta shiga wani hali wanda in ba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka ba ƙasar nan ba, to wa iyazu billahi. Domin shi ne mutumin da zai janyo ta daga halin da ta shiga na insecurity da talauci da aka ƙaƙaba wa mutane ba gaira ba dalili. Wannan talauci artificial ne, domin ƙaƙaba wa mutane shi aka yi. Abubuwa da dama da suka samu, rashin tsaron nan, yau duk inda kake za ka je daga Kano zuwa Abuja kana cikin tashin hankali. To Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi ƙasar nan a 2023, to ina tabbatarwa da 'yan Najeriya canjin da suke nema, rayuwar tattalin arzikin Najeriya, ci gaban al'umma, samar da aiki ga matasa a kowane irin ɓangare, uwa uba ilimi. Domin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauki harkar ilimi wato fiye da 50%. Domin idan baka ba mutane ilimi ba, to kana cikin matsala. Kai kanka ba sa iya gane me fari da baki, su kansu ma ba su san kansu ba, balantana su gane wani irin gudunmawa za su ba al'umma. Sai ka ilmantar da su, ka buɗe ƙwaƙwalwarsu. Wannan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ya ba wa ƙarfi. Saboda haka Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2023 da yardar Allah shine mafitan Najeriya, shine kuma abin da duk ɗan Najeriya ya kamata ya je ya zauna ya yi ta sallah yana addu'a Allah Ubangiji ya kaddara ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Masha Allah, kamar yadda muke tattaunawa da kai, masu kallo da sauraron mu a cikin gida, muna tattaunawa ne da Honorable Alhaji Ibrahim Ali Namadi Dala, wanda jigo ne kuma ɗaya daga cikin jagororin wannan katafariyar ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network. Za mu yi waiwaye adon tafiya, in ji 'yan magana. Muna magana akan ilimi bayan mun bar ɓangaren siyasa. Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a karan farko da ya zo jihar Kano a matsayinsa na gwamnan jihar Kano 1999 zuwa 2003, ya samu damar ƙirƙirar jami'ar fasaha da ƙere-ƙere ta Wudil. Bayan ya tafi, ya kuma dawo a shekara ta 2011 zuwa 2015. Waccan jami'a da ma sauran manyan makarantu na gaba da sakandare da suke jihar Kano ba su wadaci jihar Kano ba, balantana baƙi su shigo su amfana da jihar Kano. Sai Allah ya bashi fikira da basirar yin wata jami'ar wadda yanzu haka take gudanar da aikinta ƙarƙashin wani suna na daban, ba wanda aka santa da shi ba, wanda aka sani da Northwest. Magana ake ta kan ilimi, idan babu ilimi babu al'umma. Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dage matuƙa gaya akan ilimin jihar Kano da ɗan jihar Kano baki ɗaya. Shin kana ganin idan Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu sahalewar 'yan Najeriya baki ɗaya, ya hau kujerar mulkin Najeriya a shekara ta 2023, kana ganin irin ci gaban da ya kawo wa jihar Kano a wancan lokuta a baya zai ɗora shi kenan ya haska wa Najeriya ilimi baki ɗaya?
To, alhamdulillah, wato irin ci gaban da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo a jihar Kano na ilimi, abin sai san barka. Kuma ina tabbatar maka, idan har Allah ya ba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mulkin Najeriya a 2023, abin da zai bijiro da shi a harkar ilimi ya wuce kai misali ko kai comparing ɗin shi ma da yanda ya bayar a Kano. Domin a matsayinsa na shugaban ƙasa wanda yake da jihohi 36 da Abuja, to in Allah ya so ya yarda, fiye da abin da ya yi na haɓaka ilimi a Najeriya, wato zai bijiro da shi, mutane kuma za su gani, za su amfana. Bayan universities ɗin da ya ai a yanzu ma akwai mutane da yawa da suka gwamnatin da ta ari wasu irin tsari wanda ya yi a makarantunmu ƙanana na yara domin ba su ilimi. Domin dan talaka ne zai je makaranta bai ci abinci ba, ya ƙirƙiri ya za a yi in an je makarantar a ba su abinci.
Ya ce makarantar kyauta, a ba su uniform kyauta, littafi kyauta. Abin da ake buƙata su je su yi ilimi. Wanda wannan duk ya ɗauke musu. Ya ɗauki cewa to suna fama, wani makarantar da nisa ba, iyayensa ba su da yanda za su saman mai keke ko su ba shi ₦10, ya tanadi motocin da za su je su ɗauke su daga unguwanninsu su kai su makaranta. Buƙatar da ake yi kawai yaron kawai ya je makaranta.
Wato wannan ire-iren ayyukan ci gaba da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo akan ilimi, wasu jihohi sun kwafi abin da jihar Kano ta samu kenan.
Ƙwarai kuwa, wasu da yawa sun ɗauki ɗan wani abu. Don ba lalle ne su iya 100% abin da ya ba. Amma a cikin abubuwan da ya wasu sun ɗan kwafa. A federal government ta ce za ta ba da abinci, amma ina abin gashi nan kamar za su kwafa, amma abin kawai ya zama surutu. Amma a wancan lokacin bayan ka ci ka ƙoshi, wani yana da leda sai ya yi guzuri ya tafi da shi gida. Ko da ba a yi ba ya ci shi a matsayin na rana. Wannan tsari ya taimaka ƙwarai da gaske, kuma mutane sun yi alfahari, kuma mutane sun ji daɗi. Ina maka misali, saboda irin wannan ci gaban da ya bayar, wallahi da wuya ka je ka ga wani ɗan daba wai ya zo a gefen hanya ana ƙwace wa mutane waya ana waye. Ina kowa yake? Kowanne an nemi masu 'yan ƙananan sana'o'i sun tafi ana koya musu, yara sun tafi makaranta, abubuwa wato sai san barka.
Masha Allah.
Saboda haka irin wannan tsarin idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ƙasan nan, wato za a ga canji na ban mamaki a ƙasar nan.
Insha Allah.
Da izinin Allah.
Masha Allah. Wato muna magana kuma dai akan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamna, tsohon minista. Me za ka ce dangane da shi Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta yaɗa domin al'umma su san shin wane ne Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
Da haka yake, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shugaba ne. Wato duk yanda za ku kwatanta adalcinsa a matsayinsa na shugaba ya kai. Saboda ko kai waye kai a duniya, ba ka isa ba, siyasa aka ce ake yi, amma baka isa Rabiu Musa Kwankwaso ya ma ƙarya ba. Ko kai waye sai ya gaya maka gaskiya. Kuma baka isa ka zo ka ce yau kun yi magana da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yaudare ka ba. Wannan quality kawai ya isa ka ce Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutumin da za a zazzage ne a auna shi, nauyinsa ya fi duk yanda kake tunani, sai ya ƙure sikeli. Domin ba shugaba ba shi da wani quality a duniyan nan sai ya zama mutum mai gaskiya, gaskiyar kuma ba ta ado ba, ana mai gaskiya. Gaskiyar da ake ganin ta a aikace.
Ba ta wancanan ka ba kenan.
Ba ta wancanan ka ba. Gaskiyar da ake ganin ta a aikace, mutumin da a duk wannan alamomi baka isa ku yi magana da shi ya yaudare ka ba, baka isa ya maka ƙarya ba, kuma ba a taɓa ba shi amana ya ci ba. Wato shi ne wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka kwalitinsa ya kai, wato duk yanda ɗan Najeriya yake tunanin waye Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, komai ƙiyayyarka da shi, ba za ka zo ka ce shi mutumin banza ba ne in terms of mun yi alkawari bai cika mun ba, ya mun magana, ya mun ƙarya ko ya yaudare ni. Ana wa ɗan siyasa da take ɗan siyasa, wannan alkawari ne na 'yan siyasa, ƙarya ne. To gaskiya shi ban da shi.
Na'am. Gashi da cika alkawari kuma.
Cika alkawarinsa, in har ya ce kaza, to insha Allahu zai yi.
Ya faɗa ya cika.
Kuma mutum ne wanda duk wani irin level na rayuwa yana da tunani a kansa. Saboda haka baka taɓa ku yi mu'amalar siyasa bai san ka ba, amma fa yana da tanadi a kanka. Komai ƙasanka da kai na rayuwa, to yana da tanadi a kanka. In Allah ya yarda tanadin da ya yi a kanka sai ya zo ya taɓa ka. To wannan shine shugaba.
Masha Allah. A ƙarshe, a cikin wannan tattaunawa tamu mai albarka, ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta so ka ba ta wata shawara, gudunmawa da kuma ƙwarin gwiwa dangane da wannan tafiya da ta ɗauko na yaɗa manufar Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon ministan tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Kano karo biyu, wato Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wace irin ƙwarin gwiwa da shawara za ka ba a ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network?
To, shawara da ƙarfin gwiwa da zan ba ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network, wato wannan hidima da suka ɗauka, wato hidima ce mai ƙarfin gaske, kuma hidima ce wanda sun yi koyi da jagora domin tallata haja irin ta Kwankwasiyya da Kwankwaso. Wato ba ƙaramar hidima ba ce da al'umma, wato ladan ma da Allah yake bata ita wannan ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness ba ƙarama ba ce, domin wani jihadi ne na daban da suka ɗauka. Domin Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso, wallahi al'azim, shine maslahar Najeriya nan. Kuma suka ɗauki wato wani bigire na su tallata shi, na su nuna wa duniya waye shi. To abin a yaba musu ne, kuma abin a ƙarfafa musu gwiwa ne. Mu haɗu mu ƙarfafa wannan al'amari da aka ɗauka. Sannan kuma duk kowane lokaci irin wannan abubuwan idan suka taso na siyasa, a kowane irin lokaci, a kowace gaba da suke ƙoƙarin su fito da martaba da kima ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gaskiya ya kamata a yaba musu ƙwarai da gaske, kuma a ba su ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske, kuma al'ummar ƙasa su ƙara gane cewa lallai fa Kwankwasiyya Awareness Network da gaske suke yi domin su faɗaɗa ayyukan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a duka Najeriya. Wanda bai san sa ba ya san shi, wanda ya san shi kuma saninsa, domin ya zama musu mafita, ya zama musu fitila, ya zama musu haske a tsarin rayuwar al'ummar Najeriya gaba ɗaya.
Masha Allah. Madalla, masu kallon mu a gida, duka duka a daidai wannan lokaci wannan hira ta mai albarka ta zo ƙarshe tare da Honorable Alhaji Ali Ibrahim, ma'ana Alhaji Jami'a Ibrahim Ali Namadi Dala. A madadin jagoran wannan tafiya kuma shugaban Kwankwasiyya Awareness Network ta ƙasa baki ɗaya, Comrade Awal Muhammad, da jagororin wannan ƙungiya ta jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda lokaci ba zai bamu dama mu bayyana sunayensu ba, da kuma 'yan rakiyar Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala. A madadin abokin aiki na Comrade Lawan Habu Fagge, sunana Bashir Anwar Fage, muke maka sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiyya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.